Wabarakatuh, yan uwa lafiya. Ga Over Wallet sun saki form ɗinsu na cewar yadda wanda suka kasa tsallake wannan Sybil ɗin da suka kawo, to za su cike wannan form ɗin. A ciki abin da sa na fara da nan gurin, akwai kowa ya duba nan point ɗinka, nan ne za ga guda nawa gare ka. A cikin form na akwai inda za ka cike, za ga adadin guda nawa gare ka point ɗinka. So sai ka cike. Sai kuma wannan dama grant ɗin, idan shi ma kana karɓa, shi ma in za ka iya hasaso cewar sau nawa ka yi sa ko kuma kai receiving, shi ma za ka iya, sai ka zo sai ka duba. Sannan waɗanda suka yi a baya, idan duk daga nan za su kawai sun sa masu eligible kuma sun ɗauke masu nan gurin, kaga already su in dai kaga duba naka nan gurin haka ba haka yake ba, to kai kawai ka tsallake yana kenan. Sai kuma in za ka duba kan setting nan gurin, akwai inda ake duba a gano ya ka duba nan gurin. In ka duba za ga sun saka maka eligibility, to ba na mutum ya tsallake shi wannan ba sai yayi ba. Sannan ka duba nan sa ga shine email ɗinka da kai register na shi Over Wallet ɗin, shi za ka saka a gurin in ka zo cike form ɗin. To yanzu bara mu shiga, za mu cike form ɗin yanzu mu ga yadda abun yake insha Allah. Ga shi yanzu form ɗin za mu taɓa shi yanzu. Mun taɓa form ɗin, zai tafi da mu ya ɗauke mu. Yauwa, to ga shi yanzu form ɗin ya buɗe, sai ka scrolling haka. Idan ka shigo za ka zo nan gurin, sai ka fara ticking a nan gurin na sai ka taɓa shi haka, ka yi ticking na farko. Sai ka zo nan gurin, sai ka saka wannan email ɗin da ka yi register da shi. Suka ce "Please enter your Over Wallet email." Email ɗin da ka register da Over Wallet da shi, shi za ka saka. Misali bara mu in saka nawa. Yau ga shi nan na saka shi. Sai ka zo suka ce nan gurin "Have you complete the Flipster Sybil detection mission?" Idan baka yi ba, to kaga wanda zai cike already wanda bai ba kenan. Ni kaga tunda nawa bai ba, sai ka saka no, ka wuce ka saka no. Sai ka zo na gurin "Have you complete the hash key Sybil detection?" Shi ma ga already ba mu yi sa ba, saboda mun yi da mun yi complete, sai ka taɓa no ɗin nan. To shikenan, sai ka zo sai ka scroll nan gurin. Aƙalla sun ce maka misali ka yi masu bayani na me yasa baka tsallake wannan KYC ɗin ba, ko me yasa baka yi participating na shi wannan Sybil ɗin da suka yi ba na Flipster da kuma hash yake wannan exchange ɗin da take da suna hash key ɗin nan. To abin da suke buƙata nan gurin, aƙalla za ka yi rubuta character da za ka yi bayani, zamto cewar kana da character misalin ta kai 100 ko kuma wanda ya kai adadin word guda 25. To shi za ka rubuta a gurin. Idan ba za ka iya ba, na yi post ɗinsa a Facebook ɗina yanzu misali za ka iya. Idan mutum ba zai iya ba, gashi a nan gurin na saka shi akan Facebook ɗina, sai ka zo sai ka shiga haka. Yau wanda ba zai iya ba, gashi sai ka zo nan gurin kan Facebook ɗina gashi. Idan ka zo akwai post ɗin da na yanzu ba jimawa. Ka ga yau kun gashi ƙarƙashin nan gurin na ce wa'anda ba su iya ba, to za su sai ka zo ɓangaren comment section, sai ka shiga gashi nan comment section, sai ka danna. Idan ka danna comment section, ka kuma danna mun sharing. Yauwa, idan ka zo kan comment section za a gashi nan gurin, sai ka danna sai ka copy ɗinsa. Idan kuma form ɗin ne ma, ga form ɗin a nan gurin, sai ka taɓa shi kawai, ko kuma ka taɓa see more ɗin nan. In link ɗin ya buɗe, sai ka taɓa form ɗin sai ka je. Amma kafin nan sai ka danna sai ka copy haka. In ka danne shi haka, ka danne shi ma za ka ga ya baka copy. Kaga sai ka copy gashi. Ka yi copy ɗin iya wannan rubutun da za ka yi musu. To sai ka ƙara mai kai minimizing, sai ka komo kan ya yake kan Google ɗin naka, ko in ce form ɗin naka, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa sai ka yi pasting ɗinsa gashi, ka yi pasting ɗinsa gashi nan, za ka yi pasting ɗinsa misali. Kawai ka yi pasting ɗinsa shikenan, sai ka tafi gaba. Yauwa, sai mu yi yauwa, sai ka scroll, sai ka danna nan gurin da suka sa maka wannan ai ka yi understanding, ka karanta komai da komai ka fahimta, sai ka danna I understand, ma'ana sai ka danna shi ma maka tick. Ok, yauwa, gashi ka danna shi yayi to save. To sai ka danna next kuma gashi next. In ka danna next shikenan, sai ka danna next. Yauwa, don ga yayi next yayi tafi. To sai ka zo sai ka za mu ga sai kuma ya rage mana. Yauwa, sai suka ce "When did you first download Over Wallet?" Yaushe ne farkon lokacin da ka fara amfani da wannan Over Wallet ɗin taka? To gashi a nan gurin zaka zo ka saba. Abinda zaka fara yi shine, in kana so ka gano cikin sauƙi, shi ma sai kai minimizing haka. In kai minimizing sai ka komo kan email Gmail ɗinka misali.
Yauwa, gashi, sai ka shigo kan email ɗinka. Idan ka shigo nan, za ga inda aka sa ma searching. Kana iya taɓa shi haka. Kana da zaɓi guda biyu: ko ka rubuta Over Wallet, misali ka rubuta Over Protocol. Kuna gani, gashi ya fara fitowa ko? Sai ka select ɗin Over Protocol ko Over Wallet, duk wanda ka taɓa ɗaya ne. Idan ka taɓa shi haka, zai baka su, ga su nan misali. Ok, wancan na sai ka zo sai ka duba su a ƙasa kuma misali. Ok, wannan zai ja mun lokaci haka. So bara ka shiga na Over Wallet ɗin. Sai ka taɓa Over Wallet ɗin mu gani. Idan ka taɓa Over Wallet, shi ma za ka ga so muna zuwa. Shi ma dai ya bato, sai ka danna OTP kawai, sai ka sa OTP. OTP. Ok, subhanallah. A ga ka sa over OTP, OTP Over Wallet, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa OTP Over Wallet, ok, to bai bamu ba shi ma. To sun zo da aiki wannan, sun haɗa mu da aiki. OTP Over Wallet. To bara dai za mu an fuskanci ganowa ta nan gurin zai mana damuwa. To abin da za mu yi, na yi minimizing, na tuno lokacin na binciko shi a group ɗinmu na Telegram. A nan group ɗin namu na Telegram na zo na duba na ga wace rana ne sanda muka fara turo shi ɗin. Kaga da na duba shi, za ka yi ƙasa, za ka ga ana ga ranar da na fara turo link ɗin shine 8 ga watan Oktoba. Eh, 8 ga watan Oktoba 2023. To na san duk wanda suka yi rajista a wannan lokacin, to haka kawai za su iya saka wannan. Ko kuma ka saka daga dai October ɗin dai, ko nawa ga wata ne, ko kuma bayan October 2023, ɗaya ne, wannan yayi normal. Yauwa, kun ga gashi nan shine ga October, kaga 8 ga watan October in dai ba na manta ba. To kaga duk wanda suke rajista a wannan ranar kawai sai wannan selection ɗin ranar. Eh, ko kuma ka saka dai sama daga dai nan zuwa sama, ko dai yadda ka saka daidai ne. Eh, gashi yanzu idan muka dawo, sai ka taɓa nan gurin date ɗin nan, gashi nan. In ka taɓa shi, sai ka zo sai ka saba, sai ka seta nan gurin, ka taɓa nan gurin har ka gano. Kaga 2023. Yauwa, sai mu in seta shi. Yauwa, sai ka danna set, gashi nan na seta shi haka. To kaga kowa sai ya seta nashi. Kaga gashi nan 8 ga watan Oktoba in dai ba na manta ba, gashi nan haka abin yake normal. To sai ka zo nan. A nan gurin, ku kula, dama a can baya na gaya muku kowa zai duba point ɗinsa. Nan suna magana "How many Over Wallet point did you accumulate from July last year until February this year?" Tun daga dama an fara yi daga July ne. To mu kuma lokacin da muka za ka fara gani na kaga daga zai kasance daga 30 ne zuwa 50, 40. Kaga sai ka taɓa nan gurin, nawa kenan. Kai ma ka duba na ga ya yake. Sai suka ce "How many time did you perform the daily claim during OBT?" Da yake section 2 ɗin nan. To da na yi wannan section 2 ɗin. To already haka nan gurin yanzu ba zan iya an taya ba. "Please write a number between 1 and 18 if you unsure. Please provide an To wannan gaskiya ba zan iya tunanowa ba kai tsaye gaskiya. Eh, to kawai sai dai mutum ya saka. So nan gurin bara in ƙyale shi mu gani in zai tafi, to sai mu yi. Sai nan gurin da suka ce "Did you run a validators during OBT 1 December last year?" To ina ga sa no ɗin saboda sai wannan "Did you run a validator during OBT 2 in March this year?" To na yi wannan. Wancan ban yi sa ba, wannan na yi. Yauwa. To sai nan su tambaye ka cewar idan sun baka, me za ka yi da shi? Sai kawai ka sa masa wannan farm staking ɗin nan. Eh, duka ma kowanne za ka iya sa, ni duka biyun ma zan saka. Eh, shi zan fi sauƙi gaskiya gaba ɗaya. Eh. Nan ma zan saka guda ukun ma gaba ɗaya, duka ukun nan kowanne zan yi, duka kowanne zan saka musu. Sai mu danna submitting. Za mu gani. To nan sai an saka kenan, kaga 'yan yara. To ni kawai zan sa masa 75, saboda na san ban ma yi fashi ba tun da aka fara, in dai ba na manta ba. To sai kawai in saka ran, sai kawai mu submitting ɗin mu ga yanzu.
Yauwa, ga submitting nan mun yi. To yanzu haka submitting yayi successful. Mun kammala wannan form ɗin, sai in kuma Allah ya sa mu da rabon mu samu. Amma ni 'ya'yan yaran sun ban haushi, ba na tunanin ma za su yi wani abu alkhairi. Eh,